Eh to, a haƙƙi da yake ala a gaban mace bayan haƙƙin Allah shine haƙƙin mijinta da haƙƙin kula da gidanta da 'ya'yansa. Saboda haka duk irin sana'ar da za ta yi, dole ta yi la'akari da wannan. A cewar ko dai sana'ar ba za ta cinye, ba za ta hana ta yin wannan kulawar da shi ba, kulawa da haƙƙinsa da kulawa da haƙƙin gidansa, ko kuma ta samu wanda za su taimaka mata akan ɗauke mata wannan nauyin. Sannan shi kuma namiji, dole ta kula da irin wanda yake, irin abin da yake zai amince. Ba kowace sana'a ce mutum zai so a yi ba, ko da a gida take yi. Watakila sana'a ce wadda za ta zo ta haɗa ta wani lokaci Wani lokaci za ta zai ta kawo rigingimu na ba gaira ba dalili.
Akan WhatsApp da sauransu da internet.
Yau ta bayar, an karɓi kaya, ta yi odar kaya, masu oda ba su turo kuɗi ba, ta shiga cikin bashi, a zo ana ta sallama, ana ta cewar a wani lokaci ma a zo da 'yan sanda akan cewar ana bin ta bashi ba ta biya ba. Irin waɗannan rigingimun, to wani lokaci dole ne haƙƙin namiji ne kan cewa ba zai so iyalinsa su shiga cikin irin waɗannan rigingimun ba. In ya hana ta irin wannan kasuwanci saboda irin wannan, saboda ta yi ko kuma yana jin tsoron za ta yi, wannan ba shi da laifi a nan.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.